Abu. Shi yasa hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da waɗansu daga cikin wanda suka rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa al-ansar, yace khamsun, abu guda biyar, idabtulitum bihin, idan an jarrabe ku da su, a'udhu billahi an tudrikuhunna, yace ina neman tsarin Allah ma kada Allah ya sa ku riski wannan lokacin. Yace ma zaharatil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, alfasha ba za ta taɓa bayyana ba a cikin waɗansu mutane hatta yu'linu biha, har ya zamanto suna bayyanawa ba sa jin komai, manufa ba ma a ɓoye suke ba, ya zamanto a bayyana, illa fasha fihim ta'un, sai wannan ta'un ɗin ya zamanto ya bazu a cikin al'umma, ya bazu a cikin al'umma, wal auja, da cututtuka, allati lam takun fi aslafihim, wanda wannan cututtukan waɗanda suka gabace su ba su san waɗannan cututtukan ba, ba su san irin wannan annobar. Saboda haka kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dalilin alfasha, yaduwar alfasha, ba wai kawai yaduwar ta ba da kuma bayyana ta ba tare da jin tsoro ba, dalili ne na yaduwar wannan ta'un din da kuma al'auja, wanda har annoba da dukkan ragowar abubuwa za su yadu. Saboda haka a da can azaba ce idan mutane sun yi laifi sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar. To ka'idar saukarwar Ubangiji mai girma da buwaya, idan ya saukar da azaba, da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba za ta shafe su gaba ɗaya. To saboda haka kuma wanda su ma ya zamanto sun fada a wannan lokacin sun shiga cikin azabar gaba ɗaya. To sai aka zo daga baya a lokacin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya dube mu duba na daban, duba na rahama, sai ya ɗauke wannan azabar, sai musanya wannan azabar sai ta zamanto rahama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahmatan lil mu'minin, wani fa rahama ce ga muminai. Wanda ya tambaya ya ce, a ya za a ce cuta ta samu mutum gashi nan yana cikin wahalar wannan cutar, kuma wannan cutar ta zamanto rahama? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mana aiki da kuma lada, aiki da lada. Saboda haka koyaushe mutum ya kula cewa wato ibada da mutum zai bayyana wa misali mutane don su yi, ya zamanto akwai abin da za su aikata, ba kawai labari don labari ba. Yasa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a faɗan abu ba wai don a yi aiki ba. Kuma shi yasa magabata da yawa za ga har littattafai ma an wallafa akan wannan, ko Imamu Tirmidhi mutum yana karanta zai kawo maka hadisi ya ce walaisa alaihi al'amal, amma ba da shi ake aiki ba, saboda wani dalili da malamai suka rinjayar da wannan hukuncin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.